Shine mafi ingancin maganar malamai. Kar mutum ya je yana bibiyan hukunce-hukunce masu sauƙi, an gane, saboda ya sauƙaƙawa kansa. Mace in tana da ciki ta sha ruwa, in ta haihu ba sai ta rama ba, ba shikenan ba. To Allah ya sa mu dace.
Tambaya ta biyu, shin ya halatta mutum ya yi sallah da singlet?
Ya halatta mutum ya sallah da singlet, tambaya ce mai kyau ai. Singlet kala biyu ne. Akwai mai rufe kafaɗa baki ɗaya, akwai kuma irin mai siririn hannun nan wanda ba a rufe kafaɗa baki ɗaya. To shi wanda yake rufe kafaɗa baki ɗaya wannan babu matsala, kamar riga ne, duk da cewa shara-shara ne ba kauri, mutum zai iya sallah ciki. Amma mai siririn hannun nan, to wannan malamai sun karhanta mutum ya sallah ciki, saboda hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yusalliyanna ahadukum fi thawbin laysa ala atiqihi minhu shay. Aji mun karanta wannan hadithin wannan masallaci kamar shekaru 6 zuwa 7 da suka wuce. Kar mutum ya yi sallah a cikin tufafin da yake bai rufe kafaɗansa ba. To shi ma wannan hadithi malamai suka ce wannan bayana nuna haramci ba ne, saboda an samu a farko farkon musulunci akwai sahabbai ma da suke sallah ba ma rigan kwata-kwata sai kwarjalle kawai, kuma sallar su ta yi. To saboda haka an karhanta mutum ya sallah a cikin ido na singlet. Wallahu a'lam.
Masha Allah. Tambaya ta uku ita ce ta ƙarshe. Wannan yana neman ƙarin bayani ne akan wannan aya da Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Wai ya ji wani malami yana cewa Allah da aka ambata a nan ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
To da farko gyara a cikin tambaya. Idan za a yi tambaya kar a yi rifarin ta wani malami. Fi sabilillah bai dace ba. To kenan malami bai sani ma ni ne na sani? Kuma malami ne. Kowane irin malami ne. Bai kamata a tozarta shi ba, aikin Allah yake. Yawa, ko da ya yi kuskure, to ai kowa ma yana kuskure ko? Wannan ya nuna ne ma in na yi kuskure wata rana sai ka je ka ce wa wani malami, to wani malami ya ce kaza. Hakan ba daidai ba dan Allah a gyara. Ita wannan ayar ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, in tansurullaha yansurkum, idan za ku taimakawa addinin Allah, Allah zai agaza muku, zai taimaka muku. Tansurullaha a nan bi ma'ana tansuru dinallah. Bin Baz rahimahullahu ta'ala ya ce dukkan malaman tafsiri bakin su ya haɗu akan cewa addinin Allah ake nufi, ba Allah ba. Allah bai buƙatar taimakon kowa, shi yake taimakon kowa. Saboda haka in za ka tsaya ka jajirce, ka rungumi addininsa, ka yi aiki da shi, ka kira mutane zuwa gare shi, ka yi jihadi domin kare shi, wannan shine taimakon addinin Allah. To duk mutumin da ya wannan, Allah zai taimaka masa. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلي عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ja kwanan mu zuwa wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1445. Allah madaukakin sarki ya ga daman haɗa mu cikin wannan masallaci domin tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da muka saba. Allah madaukakin sarki muke fatan ya agaza mana ya ɗora mu kan daidai. Kamar da muka yi bayani jama'a, Alkur'ani usulubi ne na musamman wanda irin usulubinsa ba za ka taɓa samun usulubinsa a wani littafi ba sai shi. Sura cikin sura ɗaya muke a cikin wannan surar mun karanta tarihin Annabi Zakariya alaihi salam, mun karanta tarihin ɗansa Annabi Yahya alaihi salam, mun karanta tarihin Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salam, mun zo mun karanta tarihin Annabi Musa alaihi salam, yanzu kuma za mu karanta tarihin Annabi Musa alaihi salam. To ba ya kare ba kenan, akwai tarihin Annabi Ismail, akwai Annabi Idris, ga sanan dai har zuwa ƙarshen sura. Abinda ake fata shine samun izina da wa'azi daga rayuwarsu. Shi yasa Alkur'ani mai girma akwai qasas a ciki, akwai labarai da dama a ciki.
Kuma labaran nan cike suke da ainihin darussa da ilimi wanda idan muka yi amfani da su a rayuwarmu za mu karu da yawa insha Allah ta'ala. Allah madaukin sarki ya ce mana wazkur fil kitabi Musa, yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ka ambata cikin littafinka tarihin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam shine Annabi Musa dan Imran, dan uwan Annabi Harun, iya da nasaba da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq alaihi assalam. Annabin Allah ne da manzon Allah alaihi salatu wassalam da aka turo shi ga Yahudawa Banu Isra'il. Annabi Musa alaihi salam shi kadai ne Allah madaukin sarki yayi magana da shi kai tsaye cikin annabawa baki ɗaya. Kai tsaye, ba ta hanyar mala'ika ba, ba ta hanyar wahayi ba, a'a kai tsaye yayi magana da shi. Shi kadai ne. Shi yasa Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Yayi gwagwarmaya, an tura shi zuwa wanda yafi kowa hadari a duniya, shine Fir'auna da mutanansa. Saboda haka an karfafe shi da mu'jizozi guda biyu. Akwai mu'jizar sanda, amma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya. Sandan nan yana dogaro da ita, yana koran dabbobi da ita, iya da ma wasu bukatu da yawa a jikin sandan nan. Atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghadami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sannan kuma mu'jizarsa ta biyu, idan ya sanya hannunsa cikin aljihunsa sai ya cire, koman duhun guri sai wannan gurin yayi haske kamar lantarki zaka gani. Adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda min ghairi su. Annabi Musa alaihi salam, Allah madaukin sarki ya yawaita tarihinsa cikin Alƙur'ani mai girma. Kusan zan iya cewa kakaf cikin annabawa babu annabin da sunansa ya yawaita Alƙur'ani kamar Annabi Musa. An ambace shi wuri ɗai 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 har 136, cikin sura ɗai ɗai har 34. Aga cikin suratul Baqara akwai tarihin Annabi Musa, Ali Imran akwai, ƙarshen Nisa akwai, haka ne ko? Cikin Nisa akwai, cikin Ma'ida akwai, cikin An'am akwai, cikin A'raf akwai, cikin Yunus akwai, cikin Hud akwai, cikin Ibrahim akwai, cikin Nahl a cikin Ibrahim akwai, cikin Isra akwai, cikin Kahf akwai, cikin Maryam akwai, cikin Taha akwai, cikin Anbiya akwai, cikin Mu'minun akwai, cikin Qasas akwai, cikin Ankabut akwai. Haka za ka yi ta tafiya har zuwa ƙarshen Ƙur'ani. Wajen sura 34 aka ambace shi. Kuma shi yasa shi ɗin yana da tasiri a rayuwarmu a matsayinmu na musulmi, ko ba mu sani ba. Ya da tasiri mai girma. Yanzu azumin Ashura da muke yi, wane ne sanadi? Annabi Musa alaihi salam. Shi ya jawo mana wannan alkhairi. To irin wa'annan suna nan da yawa, ballanta na kuma abin da ya shafi harkar da'awa, zaka koyi abu da yawa daga Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wazkur fi kitabi Musa, ka ambaci Annabi Musa alaihi salam cikin alqur'anin ka da tarihinsa domin mu'minai su karu. Innahu, lallai shi Annabi Musa, kana mukhlasan, kana mukhlisan. Kirawoyi ne guda biyu. In ka ga dama ka karanta mukhlasan, in ka ga dama ka karanta mukhlisan, kuma ma'anan kowanne daban. Innahu kana mukhlasan, lallai shi tatacce ne, zababbe ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa da Annabi Musa alaihi salam, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ya kai Annabi Musa, lallai mu mun zaɓe ka akan sauran mutane da saƙonninmu da kuma wato maganar.
Wannan shine ma'anan mukhlasan, ay mukhtaran, mujtaban, mustafan. Idan ka ce innahu kana mukhlisan, kana nufin shi mai ikhlasi ne. Kuma wannan babu tantama, duk wani annabin Allah mai ikhlasi ne. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Saboda haka shi mai ikhlasi ne. Wa kana rasulan nabiyya, ya hada abu biyu, shi manzon Allah ne, shi kuma annabin Allah ne. Saboda akwai annabawan da yake annabawan Allah ne kawai, ba manzanni ba. Amma duk annabin da yake manzo ne, to akwai annabci tare da shi. Shi yasa malamai suke cewa kullu rasulin nabi wa laysa kullu nabiyyin rasul. Kowanne manzo annabi ne, ba kowanne annabi ne manzo ba. Malamai sun bambance menene bambancin da ke tsakanin ar-rasul da annabi. Yawancin malaman musulunci sai suka ce ar-rasulu huwa alladhi nubbi'a, huwa alladhi uhiya ilayhi wa umira bi tablighi risalati, wan nabiyyu huwa alladhi uhiya ilayhi wa lam yu'mar bi tablighi. Ar-rasulu manzo shine wanda aka saukar masa da wahayi, sannan kuma aka bashi umarni, aka bashi sako, je ka gurin mutane kaza ka isar musu da sako su karɓi addinin musulunci su annabi shi kam an masa wahayi ne kawai, ya aiki da wahayinsa wata kila da shi da mutanen gidansa, amma ba aika shi zuwa kowa ba. Amma wannan ta'arif ɗin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ce bai yarda da shi ba. Al-Imam Shinqiti ma na karanta masa littafinsa, abin nan littafinsa na cikin tafsiri. Mai suna littafin ne ba kullum sai mun ambata. Eh, a al-Imam Adwa'ul Bayan, Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'ani bil Qur'an, a cikin yana cewa shi ma bai gamsu da wannan tarifin ba. Saboda me? Saboda tarifin yana nuna cewa shi annabi ba aiko shi ba. Alqur'ani, nassin alqur'ani kuma ya karo da wannan. A cikin suratul Hajj Allah madaukin sarki yana cewa wa ma arsalna qablaka min rasulin wala nabi. Wa ma arsalna, haka ne ayar ko? Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Allah madaukin sarki ke cewa babu wani annabi, babu wani manzo da muka aiko gabaninka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai annabin da muka aiko gabaninka. Arsalna na farkon nan yana aiki cikin rasulin da nabi, ma'ana ko ne daga cikin su an aiko shi. To haka wancan tarifin bai yi ba. Shi yasa wasu malaman suka ce ar-rasulu huwa alladhi uhiya ilayhi bi risalatin mustaqilla, wan nabiyyu huwa alladhi uhiya ilayhi wa umira bi shari'ati man qablahu. Ma'ana ar-rasulu shine wanda aka bashi sako, aka tura shi ga mutane, saƙon nashi ne kawai. An gane ko? Shi bai bi saƙon wani ba, a shi aka baiwa saƙon, kuma shi yake aiki da saƙon. Amma shi annabi to yawanci akan masa wahayi, akan turo shi da annabci, amma kuma ba a bashi shari'a shi karan kansa ba, sai a ce ya bi shari'ar annabin da ya gabace shi. Wannan shine annabi. Kamar misali annabawan da suka taho bayan Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ba mun ce an bashi attaura ba? Da annabi Yahaya ya zo sai aka ce masa khudhul kitaba bi quwwa, kuma muka ce attaura. Kenan yayi amfani, yayi aiki da shari'ar annabin da ya gabace shi. Annabi Yahaya haka, annabi Zakariya haka, annabi Zulkifli, annabi Alyasa, annabi Ilyas, annabi Suleiman, annabi Dawud, dukkan su sun yi aiki da shari'ar annabin da ya gabace su. Wannan shine tarihin da ni na fi gamsuwa da shi, wallahu ta'ala a'lam. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Lalle Annabi Musa alaihi salam ya hada biyu, shi annabin Allah ne, Kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Allah ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani. Allah ya ce sai muka kira Annabi Musa alaihi salam min janibi turil aymani, ta ɓangaren wani dutse babba da ake kiransa at-tur. Wat-tur, Allah ya rantsa da shi ko? Wat-tur wat-tini waz-zaitun wa turi sinin, sunan dutsen kenan. Ko ka ce turi sinin ko ka ce turi saina, wa shajaratan takhruju min turi saina. Duk wannan dutsen ne, duk wannan dutsen ne, kuma dutse ne tsakanin Madiyana da Misra. Sanin mu ne cewa Annabi Musa alaihi salam bayan ya rayu a gidan Fir'auna, ya girma, a bisa kuskure ya yi kisa, sai ya tsere daga cikin garin ya koma Madiyana. A cikin Madiyana ya gamu da wani bawan Allah. Wane na suna wannan bawan Allah? Da yawan mutane sai su ce maka Annabi Shu'aibu. Shi da Alkur'ani bai ce Annabi Shu'aibu ba. Yawwa, wanda suka yi jinga da shi zai auri yarsa, ba Annabi Shu'aibu ba ne. Abin da yasa aka ce ba Annabi Shu'aibu ba ne, kakkaf cikin Alkur'ani mai girma duk tarihin da zaka karanta ba za ka ji an ambaci Annabi Shu'aibu zamanin Annabi Musa ba. Zamanin Annabi Musa daban, zamanin Annabi Shu'aibu daban. Saboda haka wancan bawan Allah wani bawan Allah ne salih, kuma ba hadithin da ya zo ya ce shi ne Annabi Shu'aibu. Muna fata an gane wannan. To ya je garin, ya yi noma na shekara 10 a matsayin sadaki, ya yi aure. Allah subhanahu wata'ala ya sake kiransa, ya baro garin Madiyan zai dawo ina? Misra. To a hanya sai ya zo daidai wannan gurin, yana cikin duhun dare, har ma mataye ya kasa gane hanya ina za shi. Suna cikin wannan yanayin da matarsa kawai sai ya hango wuta daga nesa, sai je gurin wannan wutar. A sai wannan wutar tana gefen wannan dutsen ne Turi Saina. An gane ko? To gurin da Allah subhanahu wataala ya kira shi kenan. Da ya zo daidai nan gurin, Allah ya ce wa nadainahu min janibit turi, sai muka kira shi a gefen wannan dutse na At-Tur. Wannan tarihin ya zo cikin suratul Taha, cikin suratul Qasas, cikin gurare da yawa wannan tarihin ya zo. Amma cikin suratul Taha Allah subhanahu wataala yana cewa falamma ataha nudiya ya Musa. Na'am.
فلما أتيها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحي إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Hasbuk. Allah ya ce falamma ataha, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo gurin wannan wutar, nudiya ya Musa, sai aka kira shi ya kai Musa. Wane ne mai kira? Ubangiji Allah subhanahu wataala. A nan ma magana ce kai tsaye. Yace inni ana rabbuk, lallai shine Ubangijinka, fakhla'na alayk, ka kwabe takalmanka. Me yasa? Innaka bil wadi al muqaddasi tuwa, lallai kana guri mai tsarki wanda ake kiransa Tuwa. Wasu malamai suka ce an ce ya kwabe takalmansa ne domin yana sanye da fatar jaki kuma babu tsarki. Al-Imam Shinqiti rahimahullahu ta'ala ya ce a'a, abin da yasa aka ce ya kwabe takalmansa domin tawazu'i, saukin kai ga Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah zai yi magana da shi. Yace wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Allah ya ce ni na zaɓe ka. Kamar yadda muka karanta, ya Musa inni istafaituka 'ala nasi Bi risalati wa bi kalami innahu kana mukhlasan. Kenan wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Ni na zaɓe ka, ka zanto manzo, ka zanto annabi, saboda haka ka saurari wahayin da za a maka. Wannan shine farkon wahayi wanda Annabi Musa alaihi salam zai fara ji daga mahaliccinsa. Me Allah ya ce masa? Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Lallai shine Allah shi kadai, babu wanda ya cancanci bauta sai shi. Yace ka bautata masa. Yace ya kai Musa, ka bautata masa. Wa aqimis salata, kuma kai sallah. Haka Annabi Isa alaihi salam shi ma ya ce yana sallah ko? To shi ma Annabi Musa an ce kai sallah. Wa aqimis salata li dhikri, domin ambaton Allah subhanahu wataala. Wannan kenan a cikin suratu Taha. Allah madaukin sarki sai ya ce wa nadainahu min janibi turil aymani, sai muka kira Annabi Musa alaihi salam inda muka bashi wato wahayi gefen dutsen Tur al-Ayman, ta ɓangaren daman Annabi Musa alaihi salam. A Tur al-Ayman a nan, wannan ayman din ba sifa ce ta Tur ba, domin wannan dutsen an ce bai da dama bai da hagu. Annabi Musa alaihi salam shi yake da dama, shi yake da hagu. Sai aka ce wannan ayman ɗin sifa ce ta ɓangaren daman Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce bayan mun kira shi, mun yi magana da shi, mun bashi wahayi, wa qarrabnahu najiya. Allah madaukakin sarki ya ce sai muka kusanto da shi zuwa gare mu lokacin da yake ganawa da mu, ai hala kaunihi munajiyan lillahi ta'ala. Qarrabnahu, mun kusanto da shi lokacin da muke ganawa da shi. Kusan Annabi Musa alaihi salam ya sha ganawa da Allah subhanahu wataala, kuma in za a yi magana da shi kai tsaye ake magana. Kamar lokacin da Allah subhanahu wataala ya tsallaka teku da shi da mutanensa Banu Isra'ila, suka zo suka yi kamfin a wani guri, ya ce da ɗan uwansa Haruna, ka kula da mutanen nan a ci gaba da bautan Allah, shi zai je karɓan wahayi, zai je ganawa da Allah. Kuma domin girmama Banu Isra'ila sai ya zaɓi mutum 70 daga cikinsu. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya. Da aka zo daidai inda za a karɓi wahayi, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce da Banu Isra'ila mutum 70, kuma dukkansu manyan malaman Banu Isra'ila, ya ce ku dakace ni nan, ku gira da nan, ina zuwa. Saboda wahayi, magana da zai da Allah abu ne na sirri, ba abu ne wanda duk kowa da kowa zai gani ba. Suna kallon Annabi Musa alaihi salam yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Can an jima sai suka ga ya tsaya, kuma suna ganin sa. Da ya tsaya sai suka ga wani girgije daga sama yana saukowa a hankali, a hankali, a hankali, sai ya zo ya mamaye Annabi Musa alaihi salam. Shikenan sai ya fara magana da Allah, inda aka bashi Attaura kenan, inda aka bashi allo kenan. Allah subhanahu wataala ya bashi dokoki da zai bi wa Banu Isra'ila, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. A sai Banu Isra'ila nan suna ɗan jin magana wanda ake yi da Allah subhanahu wataala, kamar ana hira tsakanin mutum biyu, suna ɗan ji. To wannan maganar da ake yi shine wa qarrabnahu najiyya, ay munajati da Allah subhanahu wataala, sai aka kusanto da Annabi Musa alaihi salam. A gaban Isra'ila, Annabi Musa na karɓa wannan wahayi da ya dawo gare su, suka ce mu fa mun ji maganar da kake yi da Allah, saboda haka muna son mu gan shi. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Mun ji maganar shi, saboda haka yanzu muna son mu gan shi. Ai shi ne Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun. Suna kallon juna, Allah ya tsawa a gare su, dukkan suka mutu. A Araf Allah ya ce falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha. Karshe ce anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin.
Annabi Musa alaihi salam kuma sai hankalinsa ya tashi. Ya san Banu Isra'ila da kyau, mutum 70 kuma dukka malamai cikin Banu Isra'ila. Yanzu in ya koma wajen Banu Isra'ila ya ce musu waɗannan mutane sun mutu, ba su taɓa yadda ba. Shi ne shiga magiya yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya tada su daga mutuwarsu. Ala ayyi hal, wannan ganawar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qarrabnahu najiya. Kuma duk lokacin da mutum yake cikin sallah yana ganawa da mahaliccinsa, yana tattauna da mahaliccinsa. Ko mu ɗin nan yanzu haka muna cikin sallah muna ganawa ne da Allah, kuma ba muna hira ne fa da shi. Yawanci ba ma gane wannan, musamman kana cikin sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Mutum zai fi samun kusanci da Allah sosai lokacin da yake cikin sujjada. Shi yasa a lokacin aka ce ka dage da roƙon Allah. Wa amma sujudu fajtahidu fihi bid-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Yace amma cikin sujjada ku dage da addu'a, yafi cancantar a amsa muku. Me yasa muka ce mutum yana tattauna da Allah? Hadisi ne ingantacce. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana karanta Fatiha yana hira da Allah. Idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, a ga shi on his own part yayi magana ko? Allah kuma sai ya ce majjadani abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, Allah sai ya ce athna alayya abdi. Idan ya ce maliki yawmiddin, sai ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi masal. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha li abdi wa li abdi masal. Ta saboda haka kayi ne Allah yayi, kayi Allah yayi. Saboda haka kana tattauna da shi, kuma wannan lokacin kafi kusa da Allah. Allah ya ce wa nadainahu min janibi at-tur al-aymani wa qarrabnahu najiya. Muka kira shi a gefen dutsen at-tur ta ɓangaren daman Annabi Musa alaihi salam, wa qarrabnahu najiya, sai muka kusanto da shi lokacin da muke ganawa da shi. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce udniya hatta sami'a sarif al-qalam likitabati at-taura. Annabi Musa alaihi salam an kusanto da shi har sai da ya ji ƙaran alƙalami lokacin da ake rubuta at-taura. Zaka ga wasu shirmin mutane a yanzu wai masu da'awar malanta, wani sai ya ce maka shi har ƙaran alƙalami mai yake ji. Na taɓa ganin wannan wani shirme haka. Shi ba ma malami ba ne, ba almajiri ba ne, ba a san shi da wani abu ba. Kuma a nan Najeriya ni da nake jin ƙaran alƙalami ma ana rubutu. Abinda ake maganar annabawa, kaga mutum ya zo yana da'awa wanda shi ba amma san shi a komai ba. Ilimin in ka same shi ƙarshen ta zero. Ana ban ga mai jara'a kamar ɗan Najeriya ba wadata. Allah jara'a sai ɗan Najeriya. Allah ya samu dace, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Na.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah madaukin sarki ya ce wa wahabna lahu min rahmatina. Shi kuma Annabi Musa alaihi salam sai muka yi mai kyauta daga rahamar, daga tausayawar mu. Kyautan me? Akhahu Haruna nabiyya. Akhahu Haruna nabiyya. Sai muka yi mai kyautar dan uwansa Annabi Haruna alaihi salam. Shi ma annabin Allah ne. Allah subhanahu wataala bai tashi mai wannan kyautar ba sai da shi ya roƙa. Da yake Allah subhanahu wataala da ya bashi wahayi sai ce koma wajen fir'aunan nan da ka baro. Inda ka tsere nan koma gurin ka je ka yi dawa, kuma shi zaka farawa dawa. Ka ce ya karɓi musulunci, shi ba Allah ba ne. To Annabi Musa alaihi salam sai cikin sa ya ɗoki ruwa. Ya tsorata. Kuma an zaka lura, idan zaka kalli usulubin Alƙur'ani da kyau, zaka ga cewa Annabi Musa alaihi salam mai saurin fushi ne. Haka ne? Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Yana da saurin fushi, yana da saurin ɗaukan hukunci.
An gane ko? Amma kuma yana da tsoro da yawa. Tsoro. Kuma shi yasa yawanci masu ƙarfi da kuma masu saurin fushi, wallahi zaka samu suna da tsoro. Haka abin yake. Mana in za a karanta muku tsoron Annabi Musa alaihi salam, wallahi zaka iya rubutu akai, zaka iya wato rubuta littafi guda akai akan tsoronsa da matakai na tsoronsa. Duk Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wajaje da dama ya tsorata. Yanzu lokacin da aka ce wa alqi ma fi yaminika ya Musa, sanda ce a hannunsa aka ce ya yarko, fa alqaha fa idha hiya hayyatun, sai ta koma mai maciji. Aha, sai yayi mai fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. A wani guri ya ce walla mudbiran wa lam yu'aqib, sai ya tsere kawai. Allah ya ce dawo. Yana dawo aka ce khudha wala takhaf. Allah ma ya sani ya ce la takhaf, khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Wato Qur'ani daɗi ne da shi wallahi ta'ala kana karanta. To saboda haka da aka ce ya koma wajen Fir'auna da da'awa, sai ya tsorata, sai ya roƙa, shi ya roƙa, ya ce waj'alli waziran min ahli, ya Allah ka sanya mun wani waziri mana da yake zai kasance tare da ni, kuma daga cikin mutane na, family na zaka bani. Waye? Yace Haruna akhi, dan uwana Haruna. Haruna shine babba, Musa shine ƙarami. An gane ko? In ma ana neman fada ne to shi zai fara. Ya Haruna akhi ushdud bihi azri, ya Allah ka karfafe ni da shi. Wa ashrikhu fi amri, ya Allah ba wai ya bi ni kawai ba, a'a mu yi tarayya da shi cikin wannan da'awa, shi ma ya zama annabin Allah. Allah in kai mana wannan, kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran. Allah za mu yabe ka da yawa kuma za mu ambace ka da yawa. Innaka kunta bina basira. Yace ya Allah lalle game da mu kai mai gani ne. To yana gama wannan Allah sai ya ce masa qad utita su'laka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka, ga dan uwanka Annabi Haruna ku je ku yi dawa. Shi da Allah ya ce wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, sai muka kyautar masa daga rahamar mu dan uwansa Annabi Haruna alaihi salam. A cikin suratul Qasas da aka ce ya tafi, sai ce inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulu, lallai ni na kashe wani rai a cikin su fa kafin in gudu Madiyan, ina tsoron inda ka tura ni nan ya Allah za su kashe ni. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar magana. Wanda malamai sai rifarin cewa shi Annabi Musa alaihi salam yana da matsalar harshe daga lokacin da ya ɗauki garwashin wuta ya sa a bakinsa, ya kwantin yana ɗan ƙarami ya ƙona mai harshensa, saboda haka maganar ba ta fitowa da kyau. Saboda haka in zai je wani guri ma sai ya roƙi Allah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sai ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni. Dan uwana Haruna ya fi ni fasahar magana, ka aike shi tare da ni dan ya karfafe ni. Inni akhafu an yukadhibun, ina fa tsoron za su karyata ni, tsoro tsoro tsoro. Allah sai amsa addu'a sai ce sanashuddu atudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalib. Yace sanashuddu atudaka bi akhi, za mu karfafe ka da dan uwanka, za mu ba ku hujjoji da mu'jizoji, ba za su iya kaiwa gare ku wajen cutarwa ba. Saboda haka da ayoyinmu da kai da kai da ku ɗin nan da duk wanda ya bi ku baki ɗaya ya bi tafarkin ku, ku ne masu galaba. Na mu shiga wadhkur, mu shiga ko ya isa.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان الوعد وكان رسولا نبيا.
Allah ya ce wadhkur fil kitabi Isma'il, ka ambaci tarihin Annabi Isma'il cikin littafinka. Annabi Isma'il ba shine dan Annabi Ibrahim ba? Suna da dangantaka da Annabi, suna da dangantaka da Annabi Yaqub da Annabi Ishaq. Wadhkur fil kitabi Isma'il, ya ce ka ambaci Annabi Isma'il cikin littafinka. Shi kuma Annabi Isma'il shine Annabi Isma'il dan Ibrahim alaihi assalam, dan Hajara al-Misriya, matar Annabi Ibrahim alaihi salam. Hajara ita ce ta haife shi. Kuma ita Hajaran nan ko sai aka yi aka auro ta, ita Saratu ba ta haihuwa. Ta saboda haka ita ce ta je ta nemo Hajara da kanta, ta ce mijina ga wannan. Kun ji imani ko? To Allah ya sa mata masu zama haka. Da ya aure ta, shikenan sai aka haifa masa Ismail. A lokacin kuma Annabi Ibrahim alaihi salam yana zama ne cikin garin Makka. A garin Makka lokacin ba komai, ko Ka'aba babu, kawai duwatsu ne da 'yan itatuwa haka da sauransu, za ka ga dabbobi ne a ciki da sauransu, kuma haka suka zauna. Shi yasa a wani guri yake cewa rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liuqimus salah faj'al fi afidatan minan nasi tahwi ilayhi. Annabi Ismail alaihi salam ya taso cikin wannan yanayi a cikin kabilar da ake kiranta Jurhum, duka su Larabawa ne. Yana tasowa cikinsu sai suka aurar masa da wata mata Arabiyya, ita ma Balarabiya ce. In zan iya tuna da sunanta Ammara bintu Sa'id. Aka aurar masa da ita, ya aure ta, wanda ta haifar masa waɗansu ‘ya'ya. A lokacin kuma Annabi Ibrahim alaihi salam ya riga ya bar Makka, ya koma Filistin, ya hijira. An gane ko? Ya hijira da matarsa Hajara, daga baya ma Hajara ta zo ta mutu. Wata rana sai ya kawo ziyara daga Filistin, ya samu labarin ɗansa ya aure, sai ya tattake ya zo daga Filistin har zuwa garin Makka. Da ya zo gidan Ismail, bai tarar da shi a gida ba, aka ce ya fita farauta, ya fita neman abinci. Sai ce da matar, ina mijinki? Sai ta ce ya fita neman abinci. Ce to ya mijin naki ne, kuna zaman lafiya, akwai abinci wadatacce, ba damuwa ko? Sai ta ce eh, kai gaskiya muna cikin wani irin yanayi, akwai matsi, akwai takura, abinci babu, abinci babu abin da yake son. Annabi Ibrahim ya gama ji baki da ita bata san cewa baban Annabi Ismail ba ne. Shikenan sai ce to shikenan, idan mijinki ya zo ki ce ina mai sallama, sannan kuma ki ce da shi ya canza ƙofar gidansa, ya canza ƙofar gidansa. Sai ya tafiyarsa, ko ganin ɗan bai yi ba. Can an jima sai ga Annabi Ismail alaihi salam ya dawo daga farauta, ya ce gidan akwai bakon da ya shigo nan yau ne? Sai aka ce eh, wani dattijo ne haka ya zo, ya ce a maka sallama. Ya ce to me ya faɗa? Sai ce ya tambaye mu ya zaman gidan yake, ya abinci na na koka irin halin da muke ciki da takura da muke ciki, na ɗan koka masa. To da yake koka masa sai ya ce me? Sai ya ce idan ka zo a ce maka sallama, sannan ka canza ƙofar gidanka. Annabi Ismail alaihi salam sai ya ce ai wannan mahaifina ne, kuma ke baki fahimci me yake nufi ba, yana nufin in sake ki, saboda haka alhaqi bi ahliki. Daga nan aka sake ta. Wannan yana daga cikin abin da manyan malaman fiqh suke kafa hujja akan halalcin uba ya baiwa ɗansa umarnin ya sake ta, kuma ya sake ta ɗin. Amma wancan shari'a ne, idan a shari'ar mu ne, idan ya zamana matar fitinanniya ce, Ta addabi kowa da kowa, kuma ba tarbiyya ba addini. Uba ya fito ya ce saki matarka, ya zama wajibi ka sake ta. Idan ya zamana mai kamewa ce, mai kunya ce, mai addini ne, mai komai da komai, ba ta da matsala, sai abin da ba a rasa. Uba dai kawai baya son ka da wannan matar, sai ya zo ya ce ka sake ta, ka riƙe kayanka. Ka riƙe kayanka. Shikenan Annabi Ibrahim alaihi salam dama ya tafi. Wata rana kuma sai ya sake dawowa. Annabi Ismail alaihi salam ya sake auren wata mata a wannan lokacin, sunanta As-Sayyida. Annabi Ibrahim ya zo bai tarar da ɗansa Annabi Ismail ba a gida, ya samu wannan matar, kuna lafiya? Lafiya kalau. Ya zamantakewa? Ba matsala. Ya ci da sha? Ce wallahi muna cikin yalwa, muna cikin godiyar Allah, yana son kawo mana abinci, ga ruwa, ga komai da komai, ba mu da matsala. To ni dai ba zan iya gira mijinki ba, zan tafi. Idan ya zo ki ce masa wani dattijo ya zo yana masa sallama, sannan kuma ki ce masa ya riƙe ƙofarsa da kyau. Annabi Ismaila ya zo, yadda aka yi da wancan haka aka yi da wannan, amma ƙarshe za ka ce a riƙe ƙofar da kyau. Sai ce to ai mahaifinsa ne Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma ya ce kina da kirki, ke mutuniyar kirki ce, a riƙe ki. Wannan shine Annabi Ismail alaihi salam, ya rayu a duniya shekara 136 ƙwarai da gaske. Ya rasu a cikin garin Makka, kuma an binne shi a Hijir Ismail, nan ƙarƙashin Ka'aba, an binne shi a wannan guri. Wadhkur fil kitabi Ismail, ka ambaci Annabi Ismail cikin littafinka, innahu kana sadiqal wa'di. Lalle shi Annabi Ismail mai cika alƙawari ne, yana da gaskiya wajen cika alƙawari, baya wasa da alƙawari. Daga cikin alƙawarin da ya cika, lokacin da mahaifinsa ya ce masa zan yanka ka da umarnin Allah, sai ce ya abaci fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yadda ya alƙawarin zai haƙuran nan, haka ya haƙuri, aka kwantar da shi, aka ɗora mai abin nan wuƙa a wuyarsa za a fara ja, bai ce komai ba. Sannan Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya koro wata kissa cewar wata rana Annabi Ismail alaihi salam ya yi alkawari da wani za su haɗu a wani guri daidai lokaci kaza. Kafin lokaci kazan Annabi Ismail ya isa gurin. Shi kuma mutumin ya manta bai zo ba. Haka ya dinga kiransa har aka wuni, har ya kwana a gurin, ya kusan wuni kuma a gurin, sannan mutumin ya zuci ya ce ya manta. Malamai suka ce inda ba dan ya zo ba da zai ci gaba da zama a gurin har sai ya cika wannan alkawari. Innahu kana sadiqal wa'd. Annabi Ismail alaihi salam an ce rayuwarsa baki ɗaya bai taba saba alkawari ko so ɗaya ba. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne kuma annabi ne. Kaga shi ma ya gwama guda biyu ko? Irin Annabi Musa alaihi salam rasulun nabiy, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Shi ma wannan innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Saboda haka shi manzo yana da matsayi na musamman. Shi Annabi Ismail wai ga wa aka aiko shi? An ba shi annabci nabi, amma ga wa aka tura shi? An tura shi ga wannan ƙabilun Larabawa Jurhum da suke zama a ƙarƙashin Ka'aba a cikin garin Makka. An ce kuma matarsa ta biyu nan ta haifan masa ‘ya'ya ɗai-ɗai har guda 12. Dukkan Larabawan Hijaz na yau suna da dangantaka zuwa Annabi Ismail alaihi salam ta hanyar wannan ‘ya'ya 12. Ina ganin a nan ya kamata mu dakata da karatunmu. Gobe insha Allah ta'ala za mu ɗora kan tarihin Annabi Ismail alaihi salam. Wa sallallahu ala nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.